Idan mutum ya tsuguna a tsakanin rassan mace guda huɗu, ka duba mutanen nan suna karantar da sunnar Manzon Allah, kunya ba ta hana su. Bai ji kunyar tambaya ba, ba za ta ji kunyar ba da amsa ba. Inda sun ji kunya da ba mu san amsa ba a yau. Saboda haka manzon Allah ya ce idan mutum ya tsuguna a tsakanin rassan mace guda huɗu, malaman hadisi sun yi ta ƙoƙarin bayyana mai annabi yake nufi. Ai abin da manzon Allah yake nufi, mace ta kwanta rigingine, rassanta guda huɗu, cinya biyu, kafafunta biyu, mutum yana zaune a tsakiya. Kaga kinaya ce ta jima'i. Sai manzon Allah ya ce wa masal khitanul khitana, sai kaciya ya gogi kaciya, in ji manzon Allah. Sai kaciya ta gogi kaciya, manzon Allah ya ce faqad wajabal ghusl, to wanka ya wajaba. To wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu naskhil ma'i min al ma'i wa wujubil ghusl bil tiqa'il khitanaini. Saboda haka yasa al-Imam Muslim babin da yamar ya ce idan kaciya biyu sun haɗu, don kalmar annabi da kansa ya faɗa, kaciya biyu sun haɗu. Akwai riwayar da ta zo kuma wanda ba ma Aisha kaɗai ba, Abu Hurairah shi ma ya kawo wannan hadisi. Manzon Allah ya ce idal taqal khitanani, kaga guda biyu kenan. Idan kaciya biyu sun haɗu, wajabal ghusl, wanka ta wajaba. So kaga wannan fahimta ta almuhajirun sai ta inganta. Fahimtar almuhajirun, don abin da almuhajirun suke cewa idan mutum ya yi jima'i ko da maniyi bai fito ba, matuƙar mutum al'aurarsa ta haɗu da na matarsa, to wanka ya wajaba, ba wai sai maniyi ya fito ba. Su mutanen Madina suke ganin a'a, sai maniyi ya fito kafin nan wanka yake zama wajibi. To kaga an raba gardama. Manzon Allah ya ce in dai kaciya biyu sun haɗu, to wanka ta wajaba. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2261, Sahihul Jami'i Sagir hadisin 385, Irwa'ul Ghalil hadisin 80.